Take Jamila, yanzu kuma sai batun hijira daga wannan ƙasa zuwa wancan. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ci gaba da nuna damuwa akan yadda jami'an tsaron Libya ke musgunawa bakin haure da ke ƙasar, bayan da a ɗaya gefen kuma suke ci da gumin mutanen da galibin su ke fitowa daga ƙasashen Afirka baƙar fata. Libya da Tunisia da ke wato arewacin Afirka sun kasance ƙasashe da suka yi ƙaurin suna akan abin da ya shafi bakin haure da ke bi ta ƙasashen domin zuwa Turai ta barauniyar hanya. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu, inda ya dubi halin da bakin haure ke shiga na wahalhalu.
Wani samaman da jami'an tsaron Libya suka kai a baya-bayan nan a wani garin da ake kira Juwara a gaɓar ruwa, inda bakin haure ke haɗuwa musamman a wani shagon sai da gahawa, ya ritsa da mutane da dama waɗanda suka fito daga ƙasashen Afirka daban-daban. Mutanen da ke wannan wajen da ke iyaka da ƙasar Tunisia dai galibi kan yi zaman jiran aiki ne, kasancewar akwai wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Libya waɗanda ke ɗaukar su suna yi musu kwadago. Bakin waɗanda ke bin hanyoyi ba bisa doka ba na cewa tsananin cin mutuncin da suke gamuwa da shi na sanya su shiga wani yanayi na ɗimuwar da zai yi wahalar gaske su iya fita daga cikin yanayin. Tsananin azabar da ake ganawa bakin kan kai ga shafar hatta jariran da wasunsu kan yi tafiyar da su, inda suke kaiwa ga mutuwa. Kafin isar su ƙasar ta Libya da wasunsu kan tsaya a Tunisia, inda jama'a suke gamuwa da cin mutunci kala-kala daga jami'an tsaro na gwamnati. Bincike dai ya gano yadda abubuwan da ke sanya wannan matsala ta bakin haure ke ci gaba da faɗaɗa, duk da irin tarnaƙi da ake fuskanta daga ɓangarori daban-daban. Kamar yadda babban jami'i a cibiyar raya dimokuraɗiyya ta Chatham House da ke birnin London na ƙasar Birtaniya, Mr. Tim Atam, yake cewa.
In some ways, the same things that make it
Ya ce ta wasu hanyoyin matsalolin da ke zama tarnaƙi ga yaƙi da safarar bakin haure a Libya su ne suke juyowa su zama dalilan da ke sanya mutane kama hanya. Idan aka duba rigingimu da ke sanya wasu neman tafiya ta Libyar da kuma karyewar doka da oda su ke sanya kasuwar safarar mutane da haramtattun kayayyaki ke ƙara ƙaruwa. An kuma kai wata gabar da su ma jami'an da ke afkawa waɗannan baƙi a gefe guda suna samun amfani daga abin da ke faruwa a wajen. Ta hakan ne suke ƙyale matsalar ke ci gaba da ƙaruwa.
Are really also profiting from it and allowing it to continue.
Wannan matsala ta safarar bakin haure a nahiyar Afirka dai na haddasa asarar rayukan mutane da dama a duk shekara, inda ake zuba gawarwakin wasu daga cikinsu a manyan ramuka. Ko a ranar Talatan makon jiya ma, babban jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya buƙaci hukumomin ƙasar Libya da su gudanar da cikakken bincike akan wasu manyan kaburburan da aka gano gawarwakin baƙar fata a iyakar ƙasar da Tunisia, da ma wani da aka samu a Aljahariya cikin watan Maris mai ɗauke da gawarwakin mutum 65. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya ma dai na cewa matsi tare da matakai daga manyan ƙasashen duniya su ne kaɗai za su iya takawa lamarin birki. Mr. David Yambio wani mai fafatukar kare haƙƙin bil'adama ne, musamman na bakin haure a Libyar.
I do have hope that
Ya ce ina fatan ganin ingantuwar lamuran bakin haure a nan gaba, amma kuma da wuya ne hakan ya iya yiwuwa idan har Tarayyar Turai ba ta yi maganin siyasar da ke cikin lamarin ba, musamman ma masu yi wa abin kafar ungulu da ma waɗansu gwamnatoci na waɗansu ƙasashen.
The governmental bodies.
Cikin 'yan shekarun da suka gabata ne dai ƙasashen Libya da Tunisia suka zama tunga ta bakin hauren da ke fitowa daga ƙasashen Afirka baƙar fata. Kuma dukkaninsu ƙasashe ne da suka sanya hannu da Tarayyar Turai a game da yaƙi da safarar bakin hauren da ke bi ta tekun Bahar Rum domin ganin sun shiga ƙasashen Turai ta barauniyar hanya.
To Allah ya kyauta, rahoton Muntaka Ahiwa.